Waye zai ce wannan birnin Haifa ne na Isra'ila Iran ta mayar da shi kufai da miyagun hare-hare? Wani zai zaci Gaza ce.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai bi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin Amurka Isra'ila da Iran a karo na 39. Jiya mun kuskure a cikin shiri na ƙarshe, muka ce karo na 37, to kuskure ne. Da mun ce karo na 38, muka ce karo na 37, to a hakika wancan shine karo na 38, a inda wannan shine karo na 39, yayin da zamu tattauna a cikin sa game da miyagun hare-hare masu rikitarwa, masu mummunan kisa da Iran ke ci gaba da kaiwa akan manyan birane na tattalin arziki da tsaron Isra'ila. Kamar da zamu ji a wannan karan, Iran ta mayar da hankali akan Tel Aviv da kewaye. Kusan an ɗauki sama da kwanaki 10 Iran ta matsa waɗannan yankuna lamba. Me yasa Iran ɗin ta tsananta kai hari akan Tel Aviv da biranen da ke kewaye irin su birnin Haifa, Petah Tikva da sauransu? Menene dalilin da yasa Iran ɗin ta yawaita kai har-hare a waɗannan birane? A halin yanzu Iran ɗin ta yi mummunan rusau, an kashe mutane da yawa, an samu abubuwa masu tada hankali waɗanda ba taɓa gani ba a Isra'ila. Kamar yadda zamu ji yadda dakarun Yaman suka sanar da kai wasu miyagun hare-hare na haɗin gwiwa tsakanin dakarun Yaman da Hezbollah da Iran a yankin Eilat wanda yake a kudancin Lebanon, kudancin Palestine wacce aka mamaye, wanda Isra'ila ta sa masa suna Eilat. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Bayan barazanar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya wa Iran, har-hare na ci gaba da tsananta tsakanin Iran ɗin da Amurka da Isra'ila, wanda tuntuni mun riga mun yi bayani. Dalilin da yasa Iran ta ɗauki zafi tana yaƙi ne na ƙwatar rai, saboda tana da masaniyar cewa duk abin da ake faɗi a kanta abu ne da za a iya aikatawa matuƙar ta yi bacci. Kusan duk inda suka yi wa barazana sukan yi bacci, ko da sun hoɓɓaso, to ana samun matsaloli guda biyu ne. Na ɗaya, sukan hoɓɓaso ne sama-sama da nufin ɗan ba da tsoro, ta yadda idan sun ga da hanya sai a ɗan daidaita, idan babu hanya sai su ba da haƙuri su dawo su janye. Da irin haka ne ake murƙushe su, ake murƙushe sauran ƙasashe, ina nufin Amurka da Isra'ila suke murƙushe yadda suka tunkara cikin sauƙi. Abu na biyu, rashin cikakken tanadi a baya. Wannan yana tasiri duk lokacin da rikici ya ɓarke tsakaninsu da ƙasashe irin su Amurka da ƙawayenta, sai ka ga ainihin an yi galaba a kansu dandanan. Yayin da wani lokacin ƙarfin ƙawance shi ke tasiri idan ita wannan ƙasa da za a yaƙa ba ta tare da wasu manyan ƙasashe da suke ƙawance, wanda irin wannan shine ya faru da ƙasashe da yawa da Amurka ta karya. Yayin da a wani lokacin wata ƙasar tana da ƙawancen, amma ƙawancen yake cin amanar ta, yake miƙa ta ga Amurka da ƙawayenta su mata kaca-kaca. To amma Iran akasin haka ne, domin kuwa Iran ta hoɓɓaso da ƙarfinta, tana yaƙin ne haƙƙa tuƙatihi, ba ta yi da nufin wata ƴar ƙaramar barazana, sannan ba tana yaƙin bane ba da ɗan ƙanƙanin tanadi. Ta riga ta yi tanadinta mai zurfi tun a baya, ta kwashe gwamman shekaru tana tanadi na a mutu ko a rai. Kamar da tana da manyan ƙasashe waɗanda take da ƙarfin aminci da su, ko da yake bayan kulluwar yaƙin wasu sun ɗora zargi akan Rasha da China cewa sun sa ido akan ta, ba su wani taimaka mata ba. Amma hakikanin gaskiya ƙarancin fahimtar ya yaƙi ne yasa ake faɗin haka, domin ko shigowar su yaƙin daidai yake da shigowar sauran ƙasashen Turai, wanda ma'anar shigowar su shine yaƙin duniya na uku, wanda ita kanta Amurka ƙawayenta sun ji tsoron haka ne, shi yasa ƙungiyar tsaro ta NATO bata shigo cikin yaƙin ba. Da wannan ne za mu gane cewa rashin shigowar ƙasashe irin su Rasha, su China, su Koriya ta Arewa daga cikin ƙawayen Iran shi ne zaman lafiyar duniya. Sai dai ta ƙarƙashin ƙasa Iran ɗin tana samun madadi, kamar da ake faɗi a kwanan nan an gano wasu makamai masu hatsari da China ta ƙarawa ainihin Iran guziri da su ta ƙarƙashin ƙasa. Kamar da ita ma Amurka, ko da a ce ana zaman doya da manja da sa'insa tsakaninta da waɗancan ƙasashe game da wannan yaƙi, amma ba za a rasa waɗanda suke bata wato tallafin abin da ta nema ta ƙarƙashin ƙasa ba, duk da cewa Amurka ɗin na ikirarin tana da ƙarfin da za ta iya yaƙi ba tare da su ba. To fa daga cikin jerin gwanon har-haren da Iran take kaiwa akan wato Isra'ila, wacce ita ce tushen Amurka a Gabas ta Tsakiya mafi ƙarfi, sai kuma wasu sansanoninta da suke da ƙarfi a Gabas ta Tsakiya a Saudiya, Al-Bahrain da haɗaɗɗiyar Daular Laraba, Qatar da sauransu. Daga cikin waɗannan hare-hare, Iran ta harba makami mai linzami a cikin Isra'ila da kewaye.
Makaman da aka harba masu linzami, makaman da ake take da cluster missiles ne. Su ne makaman da muka sha magana a kansu, waɗanda suke ɗauke da warhead wanda yake da, ko kace multi warhead, wato yana da wato madanar bababamai masu rassa da yawa, ta yadda in aka harba shi yake fashewa ya babbazu a sassa daban-daban. To waɗannan makamai na cluster, Iran ta tsananta kai hare-hare da su, kuma tana yin nasara domin tana rikita Iron Dome da sauran na'urorin tsaron Isra'ila, tana yin ɓanna. A wannan karan an sami fashewar waɗannan bama-bamai a birane da dama, waɗanda sun haɗa da birnin Haifa da sauransu. A misali birnin Ramat Gan, Petah Tikva, Bnei Brak da cikin biranen da ke kewayen Isra'ila da kuma tsakiyar Tel Aviv. Duka waɗannan biranen sun fuskanci miyagun hare-hare. Bar mu ɗauko birnin Haifa. Tun a jiya, kusan kimanin sama da awanni 48 kenan, Iran na ruwan wuta ta ko'ina akan birnin Haifa. Tun jiya hare-hare suke tsananta akan birnin Haifa. Na'am, a jiya din cikin dare mun yi tsokaci game da hari mafi muni da aka yi a birnin Haifa, inda muka ce makami linzami na cluster da aka harba ma bai fashe yadda ya kamata ba, amma ya yi ɓanna, ya haddasa rushewar wani bene daga ƙasa, ana fargabar faɗuwarsa. Haka zalika rahotanni sun zo daga baya-baya cewa an samu rushewar wasu gine-gine sakamakon faɗawar wannan makami mai linzami akan wani gini. Misali, wani gini da aka ambata makamin ya faɗa akan wannan ginin, sai dai bai fashe dandanan ba. Bai fashe dandanan ba, amma kuma nauyin wannan makami linzami kasance yana da nauyin keji kusan 500, sannan kuma yana da ƙarfin tafiya saboda ana harbo shi ne da ƙarfi, da ke ginin ya tarwatse, ya fashe gabaki ɗayansa, ya haɗe da ƙasa. Wannan ya faru ne a birnin Haifa. Hakan ya haifar da mummunar asara a cikin wato wannan birni, wadda ta asarar ta haɗa da asarar dukiya da kuma asarar rayuka a wannan yanki. Daga baya bayan nan an ce an tsigo gawawwakin wasu mutum kimanin mutum huɗu waɗanda gini ya danne Yahudawa, banda adadi mai yawa na waɗanda aka ce wato harin ya raunata su. Wannan birnin Haifa kenan. Banda birnin Haifa, har-haren sun haɗa da birnin Bnei Brak, sun haɗa da birnin Petah Tikva, haka zalika birnin Ramat Gan. Duka waɗannan birane Iran ta musu ruwan makamai masu linzami kuma ta yi ɓanna. A halin da ake cikin zo, birnin Tel Aviv na cikin mawuyancin hali. Ana ganin rusau a birnin Tel Aviv kamar a Gaza, haka zalika biranen da ke kewaye. Duka waɗannan birane da muka ambato suna makwabtaka da Tel Aviv, kusan su suka yi mata ƙawanya. In muka ɗauko birnin Ramat Gan, Petah Tikva, Bnei Brak, suna makwabtaka da Isra'ila da Tel Aviv, irin makwabtakar da unguwanni ke yi da ainihin cibiyar birni. Kai ka ce waɗannan garuruwa wasu ƙananan, ko mu ce wasu unguwanni ne da suka yi wa birnin Tel Aviv ƙawanya saboda kusancin su, ta yadda cikin sauƙi wanda yake Tel Aviv ƙanƙanin lokaci zai isa birnin Bnei Brak, cikin sauƙi zai ƙaraso birnin Petah Tikva, haka zalika birnin Ramat Gan. Shi yasa kai hari a waɗannan birane kamar kai hari ne a cikin ita kanta Tel Aviv. Wannan ta hanyar kusanci kenan. Hakan zai jefa fargaba a cikin al'ummar Tel Aviv baki ɗaya. Kamar da hari a cikin Tel Aviv zai jefa fargaba da razani a zukatan mutanen wannan birnin. Haka zalika birnin Haifa, ko da yake shi yana daga cikin biranen da suka ɗanyi nesa daga Tel Aviv, domin daga Haifa zuwa Tel Aviv tafiya ce ta kimanin kilomita 90. To amma duka kai hari a cikin waɗannan birane zai jefa fargaba a cikin al'ummar Tel Aviv. Iran ta kai hari mafi muni a cikin waɗannan birane. Akwai tambaya da ya kamata mu yi: me yasa Iran take yawaita kai hari a cikin waɗannan birane? Kusan mun samu sama da sati ɗaya, kusan kimanin kwanaki 10 kenan ko ma sama da haka, muna rahotanni na cewa ana kai hari akan waɗannan birane. Misali birnin Petah Tikva, birnin Bnei Brak, wataƙila wasu ma ta dalilin waɗannan hare-haren na Iran da suka yawaita ne suka fara jin sunan waɗannan birane. Saboda Iran ta zauna ta tsara ta shirya waɗannan biranen hare-hare na tashin hankali, saboda tana da ɓoyayyar manufa da bayyananniyar manufa ta kai hare-hare a cikin waɗannan birane. Saboda Iran tana so ta shaƙe maƙwallatan Isra'ila, tana so ta maƙure ta, tana so ta yi mata kisan mummuƙi. Saboda duk wanda yake kai hari akan cibiyoyi na tattalin arziki da tsaro da sufuri da cibiyoyi na wayewa ta addini, ya riga ya gama lissafi akan yadda zai ga bayan inda yake kai hare-hare. Bar mu ɗauko birnin Haifa. Birnin Haifa shine birni mafi girma na Isra'ila na uku. Shine birni na uku a faɗin Isra'ila gaba ɗaya. Sannan kuma shine birnin da yake ɗauke da cibiya mafi girma ta ainihin sufurin ruwa da abin da ya shafi wato tace man fetur. Mafi girman cibiyar tace man fetur ta Isra'ila da mafi girman manyan tashoshin ruwan Isra'ila suna Haifa. Saboda Haifa tana bakin wato gaɓar kogin Mediterranean, wanda shi ake kira da suna Bahar Rum. Dukkan wasu ƙasashe da ke iyaka da wannan teku, Isra'ila tana iya kai musu kayayyaki cikin sauƙi, su kawo mata kayayyaki cikin sauƙi. Bari mu nazarci map don mu fahimci abin. Kamar yadda muke gani a cikin wannan taswira, nan tekun Mediterranean ne, wato Bahar Rum. Idan muka duba za mu ga Isra'ila kai tsaye Tana makwabtaka da ƙasar Egypt kamar da kuke gani, da ainihin sauran ƙasashe irin su Jordan, su Lebanon, Gaza da sauransu. Bari mu zoom in domin mu ga birnin Haifa. Muna iya ganin Tel Aviv, ga Jerusalem nan, to saura birnin Haifa, ga birnin Haifa nan ya bayyana kamar da kuke gani. Kai tsaye muna ganin wato birnin Haifa a bakin teku. Ga birnin Haifa nan inda muka sa alama a nan. Gashi nan a bakin teku da faɗinsa. To fa duk jirgin da zai tashi daga tashoshin jiragen ruwan Haifa kai tsaye zai iya ɗaukar kayayyaki ya nufaci Turai. Misali, yakan ɗauki manyan kwantainoni ya nufaci Turai, kamar da yakan shigo da kayayyaki daga Turai zuwa Isra'ila ta wato ko tashoshin jiragen ruwan Haifa kai tsaye cikin Isra'ila, kamar da yake ɗauko kayayyaki daga misali irin su India, su China, daga yankin Asiya ya saɗaɗo ya shigo cikin Isra'ila. Misali, yana ɗauko dakon motoci, inji na mota da sauran kayayyakin lantarki. Haka zalika sauran ƙasashe irin su Afirka. Bari mu duba yadda tashoshin jiragen ruwan Haifa suke aiki, suke sufuri zuwa ga yankunan duniya gabaki ɗaya, su shiga Turai, su shiga Asiya, su shiga Afirka, kai su ƙara dawowa wato Gabas ta Tsakiya, inda suke kira da suna Afirka ta abin Asiya ta Yamma. Kai tsaye idan muka duba nan za mu ga cewa Haifa tana makwabtaka da tsibirin Cyprus. Kaga kai tsaye suna iya shiga cikin ƙasar Cyprus cikin sauƙi. Sannan idan muka koma za mu ga cewa akwai ƙasashen Turai irin su Greece, irin su Bulgaria, irin su Hungary, Romania, duk za su iya bi ta nan. Haka zalika za su iya tafiya duk dai a cikin tekun Mediterranean Sea, wato Bahar Rum, su tafi har zuwa Italy, har su tafi su kai ƙasar Spain idan sun yi tafiya mai nisa kenan ta cikin teku. Haka zalika cikin sauƙi za su shigo cikin ƙasashen Afirka, misali Egypt, Libya, Algeria, duk zamu ga cewa suna iyaka da tekun Mediterranean. Amma ƙasashen da suke a tsakiya ta wannan ɓangaren, misali irin su wato misali mu ɗauko irin su Sudan, irin su Chadi, su Niger, Nigeria, ba su da iyaka ta tekun Mediterranean, sai dai su biyo ta tekun wato Gulf of Guinea. Misali idan za su shigo misali Nigeria, idan za su shigo Nigeria ba sa buƙatar biyowa ta wannan ɓangaren, dole sai dai su koma ta ɓangaren su Babul Mandab, wanda ya kamata a ce nan ma mun duba mu gani. Misali, jirgi yana iya tasowa daga Isra'ila ya biyo ta Suez Canal, kaga nan ita ma mashiga ce ta Egypt. Daga nan gurin ya gifta ta kusa da Saudi Arabia, ya taho ya biyo ta Babul Mandab kusa da Yaman kenan, ya shigo Gulf of Aden, daga nan gurin ya taho ya tsallako wato cikin Arabian Sea ko shigo Indian Ocean. Idan muka duba za mu ga cewa kai tsaye idan zai Asiya ta nan zai biyo, ya fi mai sauƙi ya biyo ta Babul Mandab ya shiga Asiya. Shi yasa a tatabar da ake da dakarun Yaman tun a baya mun ambaci cewa idan jiragen ruwa suka ɗauko kaya daga Asiya za su yi Turai, suna buƙatar biyowa ta nan ne, hanya mafi sauƙi. Ta wannan hanyar suke biyowa, shine hanya mafi sauƙi su biyo ta ainihin wato ko Gulf of Aden, su shigo ta Babul Mandab, su shigo ta Suez Canal, su shiga cikin Gabas ta Tsakiya, ma'ana su shiga cikin ƙasashe irin su Syria, su sauransu. Ko da yake kai tsaye daga sun zo Gulf of Aden sun zo ƙasashen Gabas ta Tsakiya, misali suna kusa kusa sosai ta cikin tekun Arabian Sea, wanda dakarun Yaman nan ne suke tarewa, suke hana Isra'ila sufuri tsakaninta ta Asiya ta wannan fuska din. Idan ko ba za su bi ta nan ba, bayan dakarun Yaman sun tare, ta wace hanya suke iya bi? Hanyar da za su iya bi bayan dakarun Yaman sun tare Babul Mandab, wacce ta ce hanya mafi kusa ta cikin Suez Canal ta Egypt su shiga Isra'ila. To tunda an toshe wannan hanya, ba sa buƙatar shigowa Arabian Sea in sun taso daga wato yankin Asiya. Kai tsaye za su koma ta cikin Indian Ocean ne, sannan su kewaye Afirka. Misali za su gifta misali nan Madagascar ce muna gani, sannan su taho wajen South Africa, su kewayo, su kewayo ga Namibia nan, su taho wajen su Angola, su wuce Gabon, duka fa a cikin ruwa, sannan su wuce ta kusa da Lagos, sun dan gifta gefen Najeriya kenan kamar da kuke gani, inda wato tekun Lagos ya iyaka da Gulf of Guinea. Su kewaye su tafi, su wuce su Mauritania, su wuce su Morocco. To daga nan ne wajen Morocco za su samu mashiga. Ina ji nan suke kira da suna Jabal Sheikh Radwan na Morocco. To ta nan gurin za su wuce su shiga, daga nan gurin su dawo wajen su Tunisia. Dama mun ce daga Isra'ila za a iya shigowa ƙasashen Larabawa na yankin Afirka misali. To yanzu kun ga Tunisia nan, za su iya biyo ta Tunisia, mashiga ce ga ta nan. Bayan sun wuce Tunisia su gifta Libya, su gifta ainihin Egypt, sannan su dawo cikin Isra'ila. Nan muna ganin ga tsibirin Cyprus nan, sannan ga ainihin wato Isra'ila nan, ga su Damascus nan, duka dai ga su nan waɗannan ƙasashen. Ba shakka an ɗebawa Isra'ila aiki idan aka ce in za ta shigo daga Asiya sai ta yi wannan kewayen, ta biyo ta Afirka, sannan ta shigo ainihin yankin Isra'ila. Wannan idan sun je sun siyo kayayyaki daga Asiya kenan, ko Asiya suna shirin kawo musu. To haka zalika daga ta kanta Isra'ila din, idan za a tashi, babu wata hanya da za a koma Asiya sama da a biyo ta Suez Canal ɗin nan, mashigar Egypt, a biyo ta Babul Mandab, a shigo Gulf of Aden, a shigo Arabian Sea cikin sauƙi, sai ga ka yankin Asiya. Duka ga sassan Asiya nan da faɗinta, duka da yanke-yankenta, gabashi, yammaci, tsakiya da sauransu.
Duka nan kaga wannan shine hanya mafi sauƙi. To amma dakarun Yaman sukan zo su toshe. To idan sun toshe, ba yanda za Isra'ila ta biyo ta nan ta shiga Asiya, dole sai ta biyo ta Turai. Kuma ma in ita, ina nufin fita kenan daga Isra'ila, sai su biyo ta Turai, su wuce tsibirin Cyprus misali, su biyo ta cikin shi wannan tekun Mediterranean, tekun Bahar Rum kenan, su wuce ta wajen Tunisia, su gifta wato yankin tsibiri da yake makwabtaka da Italy, su taho, sannan su ta Morocco su ƙara dawowa, sannan su kewaye waɗannan manyan yankunan na Afirka da suka haɗa da su Gini, su Ghana, su Najeriya, su wuce ta kusa da tekun mu na Lagos, su wuce Gabon, su wuce Angola, Namibia, su wuce South Africa, su dawo yankin Madagascar, su bi ta Indian Ocean, sannan fa su ƙara shiga cikin waɗannan yankunan na Asiya da suka haɗa da su Australia, Indonesia, Malaysia, India, Afghanistan, Pakistan da dai sauran duka yankuna na gabas ta tsakiya da suka haɗa da yankin su China, su Rasha, duka sai ta yi wannan dogon kewayen za ta iya wucewa. To daga nan za mu gane amfanin wato dakarun Yaman da dalilin da yasa suke toshe Babul Mandab. Zai nuna muku tsananin tsadar Babul Mandab a tekun duniya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bari mu koma birnin Haifa, wanda duka waɗannan kewaye-kewayen da muka yi Isra'ila da waɗannan hanyoyin da za a bi kai tsaye da wanda za a yi kewaye, duka dai za a dawo ne ita su waɗannan tashoshin jiragen ruwa na Haifa. To daga nan za mu gane cewa kai hari kan Haifa kai hari ne akan cibiyar tattalin arzikin Isra'ila mafi girma, domin nan ne cibiyar tashoshin jiragen ruwanta, nan ne cibiyar tashoshi na jiragen ruwanta. To nan sannan a nan ne mafi girman wato matatun man fetur na wato Isra'ila suke. Shi yasa kai hari kai tsaye a cikin wato birnin Haifa kamar Iran tana ba su wata amsa, kamar tana cewa ne za mu lalata gabaki ɗaya tattalin arzikin Isra'ila, kamar tana cewa ne za mu hana tatar man fetur, za mu hana ku sufuri zuwa ga kasuwannin duniya, mu hana a kawo muku, mu hana ku kai. Daga nan ne za mu gane sirrin da yasa dakarun Yaman suke tare Babul Mandab a matsayin martani game da takunkumin da Isra'ila ta kakuba Gaza, aka tare su, aka hana shiga musu da kayayyakin agaji. To ita ma su ma dakarun Yaman kamar sun sa Isra'ila takunkumi ne, sun hana su hulɗa da kasuwannin duniya, ta yadda Isra'ila sai dai ta riƙa cin abin da take da shi, sannan sai abin da za a iya bi ta jirgin sama. Shi kuma kaga jirgi ba zai ɗauki kayayyaki masu nauyi irin wanda wato jirgin ruwa ke ɗauka ba. Da haka wannan shakiyar da Iran da dakarun Yaman suka yi musu ba ƙaramar shakiya ba ce. Su can sun tare Babul Mandab, su kuma nan sun shige mashigar Hormuz. Kaga kenan matsala kan matsala, sai Isra'ila ta shiga cikin matsin lamba, kai tsaye dole su nemi sulhu da Iran. Daga nan zamu fara gane dalilan da suka sa Iran take riƙe da akalar wannan yaƙi, shine ta san dukkan inda za ta shaƙe wato tattalin arzikin Isra'ila da sansanoni na sojin Amurka. To yan masu kallo, Allah muku rahama, bayan birnin Haifa wanda muka ce da nisan kilomita 90 zuwa ainihin birnin Tel Aviv kenan, bayan kaya sun sauka a tashoshin jiragen ruwa, daga tafiyar kilomita 90 ne za a isar da su cikin birnin Tel Aviv. Shi yasa suke samun komai cikin sauƙi saboda makwabtaka birnin da ainihin birnin Haifa. Bari mu koma kan sauran biranen da suka yi wa suke da makwabtaka da birnin Tel Aviv, wanda su ake cewa kewaye ne na ainihin ita Tel Aviv. Mu ɗauko birnin Ramat Gan. Birnin Ramat Gan birni ne da yake da cunkoson jama'a sosai, birni ne da yake cike da Yahudawa, sannan kuma birni ne da yake wato ƙunshe da kasuwa mafi girma ta wato siyar da gwalagwalai na duniya. Ita ce cibiyar sayar da wato mafi kusan ma suna so su mai ita ce cibiyar kasuwanci ta duniya, kamar da suke so su mai da Isra'ila ita ce cibiyar kasuwanci ta duniya. Nan ne yanki mafi girma da a duniya ake cinikin gwalagwalai. To kaga kai hari a wannan yankin kamar hana Isra'ila kasuwanci ne, da haka nan ma akwai ta manufa. Sannan gari ne da yake cike da manyan wato da mutane adadi mai yawa na Yahudawa. Kaga kai hari cikin garin zai cire natsuwa, yana cikin psychological warfare, zai cire natsuwa daga zukatan Yahudawa da ke wannan yanki. Wannan ita ma matsala ce. Sannan kuma bari mu tafi kan birnin Petah Tikva. Birnin Petah Tikva, idan muka duba za mu ga cewa a tarihi birnin Petah Tikva, tun da aka kafa Isra'ila zuwa yau, shine birni mafi girma da Isra'ila ta mai da shi cibiya ta sadarwa da kimiyya da fasaha. Mafi yawan kamfanonin fasaha, wato me ake cewa, kamfanonin sadarwa na Isra'ila suna cikin Petah Tikva. Haka zalika kamfanonin wato kimiyya da fasaha suna ciki, kai har da cibiyoyin tsaro manya-manya na Isra'ila a cikin birnin Petah Tikva. Kaga kai hari a cikin wannan birni hana Isra'ila gudanar da abin da ya shafi sadarwa ne. Ana shirin a lalata yanar gizon Isra'ila, a lalata lantarkinta, a lalata cibiyoyi na ainihin tattalin arzikin yanar gizo na Isra'ila ne. A haddasa musu fargaba, a jefa fargaba a cikin wato injiniyoyi waɗanda suke samar da na'urorin tsaro da dukkan wasu makamai masu ƙwaƙwalwa na Isra'ila. Haka zalika jefa fargaba akan cibiyoyin tsaro da suke wannan yanki na Petah Tikva. Da haka akwai manufa. In ka ɗauko birnin Bnei Brak, birnin Bnei Brak sun ce birni ne yake ɗauke da manya-manyan malaman Yahudawa.
Kamar a Saudiya ne a ce ka je Ta'ifa, ai kaga cike take da manyan malaman addinin Musulunci. To birnin Bnei Brak ya haɗa manya-manyan masu ra'ayin riƙau na Yahudawa. Kaga shi ma kai masa hari, kai hari ne a cibiyar da ake shiryo tsiya, domin duk bala'in da ake jefa mutane a Gabas ta Tsakiya, masu tsatsarar ra'ayin addinin Yahudanci su suke cusawa shugabanninsu wannan muguwar aƙidar, suke kashe mutane ba gaira ba dalili. Da aka kai masa hari, kai hari ne ga wato waɗanda su ne tushen sharrin. Sannan akwai a cikin kai hari a birnin Bnei Brak akwai martani game da kashe Sheikh Ali Khamenei. Ala halin, Iran tana da lissafi mai girman gaske, tana da lissafi mai girman kai, mai ake cewa girman gaske na kai waɗannan hare-hare a cikin waɗannan birane kamar da muka bayyana muku, kuma hare-haren sun yi nasara. Baya ga haka, akwai wani hari na musamman na haɗin gwiwa da ba da jima ba Amidi Hasariya, kakaki na dakarun Yaman, ya fitar, inda ya sanar da cewa sun kai hari na haɗin gwiwa tsakaninsu da dakarun kare junjuya halin Iran na Jamhuriyar Musulunci ta Iran da dakarun Hezbollah da su dakarun Yaman, inda suka yi ruwan wutar makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a yankin Eilat da ke kudancin Palestine da aka mamaye. Wato yankin Eilat shine sai ya kira su da suna Umm Rashrash. Sun kai hari a wannan yanki, kuma ya ce harin nasu yi nasara, inda suka kai hari akan cibiyoyi masu muhimmanci da suka shafi tattalin arziki da tsaro na Isra'ila a wannan yanki. Wannan sanarwa ce da ta fito lokaci ɗan ƙanƙane ɗazu-ɗazu. Ba na son yau ta ɗauko bidiyon, shi yasa zan taƙaita saka muku jawabinsa, amma za ku gansu a kafin yaɗa labarai suna yawo. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ku duba yadda wannan yaƙi yake tafiya cikin ilimi da hikima da azanci da sanin me ya kamata a yi. To daga nan gurin za ku gane dalilin da yasa tuntun Amurka cikin take ɗorar ruwa take yawan ambatan Iran, ake kuma ci gaba da ƙaƙoba Iran wato takunkumi, ake ta ƙoƙarin ganin sai an wato hana ta mallakar makaman nukiliya. Yanzu bata ma mallaki makaman nukiliya ba, to yaya kuma a ce in ta mallaka? Kaga in ta mallaki makaman nukiliya, hatsarinta zai fi haka, hatsarinta zai fi haka. Kusan in kuka tsaya kuka haɗa tunanin ku waje guda, ba wanda ya zamewa ƙasashen Turai barazana a yanzu, musamman Amurka da ƙawayenta waɗanda suka ɗauko gabaran yaƙi da addinin Musulunci irin Iran. Amma ƙasashe saura waɗanda ba su sa a ransu dole sai sun yaƙi Musulunci ba, za ka ga Iran ba ta tsone musu ido ba, domin suna kallon Iran a matsayin ƙasa ce ta siyasa da ainihin tsaro. Siyasa, ƙasashe ta take da ƙarfin siyasa da tsaro, kamar da suke ƙasashe ne da suke da ƙarfin siyasa da tsaro, suna hulɗa da ita daidai da suke hulɗa da ƙasashen duniya. Da ma Amurka da ƙawayenta suna kallon Iran da wata fuska ta addini, suna kallon ta da wannan manufar kada ta danne Isra'ila, kada ta danne tasirinsu a duniya. Danne tasirinsu zai hana su ci gaba da aikata ayyukansu na ta'addanci a duniya. Shi yasa suke jin tsoronta. Suna jin tsoron wata daula mai ƙarfi ta Musulunci ta da irin daula Uthmaniya a Gabas ta Tsakiya, wacce za ta hana mamayar Turai, wacce daula Usmaniya da suka yi yaƙin duniya na biyu, akwai barazanar ta dawo ta cikin Iran a sake kafa daular Musulunci mafi girma wacce za ta hana su yin zaluncin da suke a duniya. Wannan shine dalilin da sa suka farka suke ci gaba da yakar Isra'ila, Iran. Kuma Iran tana yi musu banna kamar da kuke gani, tana makure su ta inda ba sa zato. Ko da yake su ma suna ikirarin cewa sun lalata wato matatun man fetur ko ƙarfin ikon Iran na ta samar na tace man fetur, sun lalata 85 cikin 100 kamar da Israel Katz, ministan tsaron Isra'ila, ya ambata. Amma ƙarya ce tsagwaranta, ƙarya ce tsagwaranta. Kuma mun ga yadda suke ta ci gaba da yakar juna ta hanyar kai hari akan waɗannan cibiyoyi na ainihin tattalin arziki a tsakaninsu. Da haka Isra'ila da Amurka suna ƙoƙarin gurgunta tattalin arzikin Iran don ta daina samu kanta makamai, ita ma tana ƙoƙarin gurgunta su don su daina samawa kansu makamai. Ba shakka yaƙin yana ƙunshe da abubuwa waɗanda suke zuwa baƙi, waɗanda ba a taɓa zaton za su faru ba, duka dan Allah ya nuna cewa shine mai cikakken ƙarfi, kuma ɗan hakin da kare da shi ke tsone ma ido. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.